Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi.
Ofisa, yau fa ban ganka online ba.
Nan fa ake yi.
Zai wuce caji ne baka da shi?
Ka san me yake faruwa?
Me ya faru ne to?
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Ok, data ce babu kenan.
Gaskiya ne.
Ai mutane da dama suna fama da wannan matsalar ta kwashe data da wuri.
Me kake tunani zai faru?
Wannan ai abin da aka riga aka saba da shi ne.
Ya zama dole mu nemi mafita.
Kar ku damu, ai na zo muku da mafita.
Ban gane ba.
Ina nufin na zo muku da wata hanya da za ku siya data cikin sauƙi, sannan kuma ga quality.
Habar Allah.
Kwarai da gaske.
Kai, bana wasa da kai.
Application din Best Plan Sub ne fa.
To.
Daga yau babu wanda zai ƙara barna.
Suna siyar da datan kowane network kuma a cikin farashi mai sauƙi. Suna siyar da 1 gig akan ₦220.
To.
Ko 100 gig kake so, suna saida.
Habar Allah.
Kwarai da gaske.
Ka faɗa kanka tsaye.
Suna siyar da kati. Sannan za ka iya biyan kuɗin wuta da shi. Kuma za ka iya yin sub ɗin duk wani gidan TV da shi, kamar Star Times, Go TV da sauransu. Sannan kuma ba nan suka tsaya ba, don kuwa har kuɗi za ka samu da shi.
Habar Allah.
Duk wanda kaga ya tare rijista, to akwai percentage ɗin za ka ringa samu duk abin da ya da application ɗin.
Ka faɗa kanka tsaye.
To idan ya sai kati, kana da kaso. In ya sai data, kana da kaso. Ku hanzarta ku sai naku. Idan na amfana, zan so wani ya amfana.
Kun kyauta gaskiya.
Yawwa, sannan kuma za ka ga mutum yana da kati bai da kuɗi.
Yana ta ba mu ciwon kai.
To ta wannan application ɗin zaka iya converting ɗin wannan katin, sai ka mai da shi kuɗi. Sai ka cire kuɗinka zuwa account.
Insha Allah komai zai
Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka duba a description ɗin wannan bidiyon, zaka ga link. Wannan link ɗin idan ka taɓa shi, zai kai ka har cikin application ɗin. Sai ka yi downloading ɗin shi ka soma amfani da shi. Idan kuma a TikTok kake kallon shi ko kuma wani waje daban, to ka shiga Play Store kamar haka, kai search kamar haka. Sannan kai downloading ɗin shi ka soma amfani da shi.